8 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji gwamnati a jihar Kano da ke Najeriya ta fara rabon kayan abinci ga mabukata a wani mataki na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Hukumar tsaron farin kaya a Najeriya DSS ta ja hankalin iyaye kan su dinga yi wa 'ya'yansu nasiha domin kaucewa shiga duk abin da zai kawo tashin hankali a ƙasa. Yayin da ƙasar Nijar ta buɗe sararin samaniyar ta, ƙasar ta ƙosa da takunkuman ECOWAS da ke ci gaba da aiki a kanta. To sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotannin da muke ɗauke da su, wanda ni Suleiman Ibrahim Maduba zan gabatar. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rabon tallafin kayan abinci da na noma ga al'ummar jihar don rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Gwamnatin jihar ta ce ta fara raba shinkafa mai nauyin kilogiram 10-10 da masara ga magidanta, musamman waɗanda suke zaune a yankunan karkara. An ƙaddamar da abu biyu ne a ranar Litinin. Na farko shine rabon kayan noma, injinan sana'o'in hannu, sai kuma rabon tallafin kayan abinci. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce sun yi tanadi mai yawa na kayan abinci da suka sayo daga gwamnatin tarayya don tallafa mutane, musamman mata. Gwamnan ya ƙara da cewa daga ranar sun ƙaddamar da bayar da tallafin shinkafa buhu 297,000, inda za a ci gaba da rabawa mutane masu ƙaramin ƙarfi a mazaɓu 484 na jihar ta Kano da ke da ƙananan hukumomi 44. Rahotanni daga jihar Kaduna sun ce huɗu daga cikin mutanen da 'yan bindiga suka kashe a masallaci a ƙauyen Saya-Saya na ƙaramar hukumar Ikara a jihar ta Kaduna sun bar marayu da zawarawa 61. An dai kai harin ne ga mutanen lokacin da suke sallar Isha a masallaci, inda kashe mutum biyar, huɗu daga cikinsu kuma magidanta ne, sannan aka jikkata wasu. Wani manomi kuma ɗan kasuwa a ƙauyen, Ya'u Ibrahim, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda aka kashe, ya rasu ya bar 'ya'ya 20 da mata biyu. Sauran sun haɗa da wani kwamandan 'yan sa kai wanda aka yi ittifaƙin cewa shi suka yi fako a harin, mai suna Malam Isiyaka, wanda ya rasu ya bar 'ya'ya 17 da mata uku. Shi kuwa Yunusa Nuhu ya bar yara 14 da mata biyu, yayin da Malam Adamu Mai Dara ya bar yara 10. A cewar wani shugaban al'umma a yankin, Malam Ɗan Asabe Saya-Saya, yayin zantawarsa da Aminiya ya bayyana harin a matsayin abin takaici. Sai dai ya ce mutum na biyar da aka kashe mai suna Mustapha Sale mai kimanin shekaru 25 shi kaɗai ne ba shi da mata a cikinsu. Kamar yadda aka sani, dukkanin mutum biyar ɗin da aka kashe 'yan wannan ƙauyen ne, amma ragowar daga makwabtan garuruwa suke, in ji shi. Sai dai huɗu daga cikinsu waɗanda aka kashe ɗin a ƙauyenmu sun bar 'ya'ya da zawarawa 61. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya ƙaddamar da jirgin ƙasa domin zirga-zirga a cikin birnin jihar. Gwamnan ya buƙaci al'ummar jihar ta Legas da su taimaka wajen kula da hanyar jirgin ƙasan, duk da cewa gwamnatin sa ta sanya matakai na yin hakan. Ya ce an sanya kyamarorin tsaro sama da 300 a faɗin titunan jirgin domin bashi kariyar da ta dace. An kiyasta cewa jirgin zai iya ɗaukan fasinjoji tsakanin 150,000 zuwa 175,000 a kowace rana. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS a Najeriya ta ce ta gano shirin wasu mutane da ke yi na gudanar da zanga-zangar tashin hankali a faɗin ƙasa domin nuna gazawar gwamnatin tarayya da kuma jami'an tsaro na magance batun matsin rayuwa da mutane ke ciki. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun DSS ɗin Peter Afunanya ya fitar, ta ce an samu bayanan sirri da ke nuna cewa mutane da ke shirin yin zanga-zangar sun ƙunshi wasu 'yan siyasa da ke haɗa kan shugabannin ɗalibai, ƙungiyoyin ƙabilu da matasa da kuma fusatattun ƙungiyoyi. DSS ta ce tana sanya ido kan shugabannin ƙungiyoyin domin dakatar da su daga jefa ƙasar cikin zaman rashin doka. Hukumar ta kuma shawarci shugabannin jami'o'i da sauran makarantu da su ja hankalin ɗalibansu daga shiga cikin abubuwan da za su jawo rashin zaman lafiya. Har ila yau DSS ɗin ta buƙaci iyaye su riƙa yi wa 'ya'yansu nasiha na su guji shiga cikin abin da zai karya doka da oda. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labarai da rahotannin ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet.
Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa za ta yanke hukunci kan ƙarar da aka shigar gabanta a ranar Laraba 6 ga watan Satumba. Magatakarda na kotun ɗaukaka ƙara Umar Bangari shi ne ya bayyana wa manema labarai hakan a ranar Litinin da ta gabata, inda ya ce za a kuma yaɗa zaman kotun kai tsaye. Dan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar Labour Peter Obi da kuma jam'iyyar APM sun shigar da ƙara a gaban kotun, inda suke ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ya baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu nasara a zaɓen da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu. 'Yan takarar jam'iyyun sun kuma buƙaci kotu ta soke zaɓen saboda zargin tafka maguɗi da suka yi. Firaministan Nijar da sojoji suka naɗa Ali Lamine Zeine ya ce ƙasarsu ta cika dukkan abubuwan da ƙungiyar ECOWAS ta nema daga gare su. Zen ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai da ya kira a jiya Litinin a birnin Yamai, yana mai cewa amma har yanzu ba a cire takunkuman da aka ƙaƙaba musu ba. Ya ce abubuwan da suka nema su ne tattaunawa da ECOWAS da kuma ganin shugaban ƙasa Bazoum da kuma lokacin da za a mayar da mulki ga farar hula. Yana mai cewa tsohon shugaban Najeriya da sarkin musulmi sun je Nijar har karo na biyu, manyan malamai ma sun je, wanda ya ce shi ne ya raka su gurin Bazoum, kuma ce sun faɗa musu cewa sun saka wa'adin miƙa mulki wanda suka ce ba zai wuce shekara 3 ba. Ya kira takunkuman da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma a matsayin haramtattu. Hukumomi a Nijar ɗin da sun ba da sanarwar sake buɗe sararin samaniyar ƙasar ga jiragen fasinja da na fararen hula. Shugabannin mulkin soja a Niamey sun rufe sararin samaniyar Nijar ne tun ranar 6 ga watan Agusta, inda suka kafa hujja da wata barazanar mamayen sojoji daga ƙasashe masu makwabta. To a nan kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin ta buƙaci dala biliyan 1 don taimakawa waɗanda suke yin gudun hijira a Sudan, inda ta ce tana sa ran sama da mutum miliyan 1.800 za su tsere daga Sudan ɗin zuwa ƙasashe makwabta biyar a ƙarshen shekara. Kiyasin da aka yi yanzu ya kai kusan ninki biyu na abin da UNHCR ta yi hasashe a watan Mayu, jim kaɗan bayan ɓarkewar rikicin. Tuni dai sama da mutum miliyan 1 suka tsere daga Sudan zuwa wasu ƙasashe da ke makwabtaka da su, sakamakon faɗan da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da dakarun gaggawa na RSF a babban birnin ƙasar na Khartoum. Jami'an tsaron Isra'ila sun rufe wata hanya a Jenin bayan hare-haren da suka kai a ranar Litinin. Jami'an tsaron Isra'ila sun kai farmaki kan unguwar Jenin ta Falasɗinawa ɗauke da makamai da ke gaɓar yamma da kogin Jordan. Aƙalla Falasɗinawa biyar ne suka jikkata sakamakon rikicin. Harin da aka kai sansanin 'yan gudun hijira na birnin shine na farko da jami'an tsaron Isra'ila suka kai tun bayan wani mummunan hari da aka kai a watan Yuli wanda ya haifar da tarzoma daga ɓangaren Falasɗinawa. Wakilin BBC ya ce shaidu sun bayyana cewa sojojin sun shiga motocin Falasɗinawa inda suka nufi wani gini da dakarun Al-Aqsa ke amfani da shi. Da haka muka kawo ƙarshen labaran da rahotannin. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku kan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin Tasu Wasan da ya tace labaran, ni Suleiman Ibrahim Modibo da na shirya na kuma gabatar nake muku fatan sake saduwa da ku a wani lokaci.